Gwamnatin Najeriya ta ce za a magance matsalolin fannin ilimi a ƙasar. Majalisar Dokokin Kenya ta haramtawa 'yan majalisa sanya kayan gargajiya. Za a kwashe masu taɓin hankali daga titunan Kano. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce za a ci gaba da gwabza yaƙi da zarar an kammala kwashe mutanensu.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun barka da hantsi na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun tare da ni Nura Muhammad. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta yi duk abin da ya kamata don magance matsalolin da suka daɗe suna ciwa fannin ilimi tuwo a ƙwarya. Yayin da yake jawabi a lokacin gabatar da kasafin kuɗin ƙasar, Shugaba Tinubu ya ce za a yi hakan ne ta hanyar aiwatar da wani tsari mai ɗorewa da nufin tallafawa karatu, ciki kuwa har da tsarin bashin karatu na ɗalibai da aka tsara zai fara aiki nan da watan Janairun shekara ta 2024. Makarantun Najeriya dai na fama da matsaloli masu tarin yawa, ciki kuwa har da yajin aikin malamai da kuma ƙarin kuɗin makaranta. Majalisar Dokokin ƙasar Kenya ta haramtawa mambobinta sanya wata nau'in rigar coat da ake kira da Kaunda suit, wadda ta samo sunanta daga tsohon shugaban ƙasar Zambia, marigayi Kenneth Kaunda. Shugaban majalisar ya ce ba za a maraba da coat ɗin ba da kuma wasu kaya na gargajiyar al'ummar Afirka a zauren majalisar, kasancewar sun ci karo da dokar sanya kaya ta majalisar. Ya kuma jaddada aikin dokar a kan 'yan majalisa mata, wadda ta ƙunshi haramcin sanya gajeren siket da rigunan bulawus marasa hannu. To a nan kuma gwamnatin jihar Kano ta sanar da cewa za ta fara kwashe masu lalurar taɓin hankali daga titunan jihar. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da ƙorafe-ƙorafe suka yi yawa na cewa irin waɗannan mutane suna gararamba a tituna tare da fuskantar barazanar cin zarafi, ga kuma yanayin sanyi na ƙara kunno kai. Ofishin mai taimakawa gwamnan Kano kan harkokin marasa galihu da tallafawa masu ƙaramin ƙarfi ne ya sanar da matakin gwamnatin Kano na kwashe masu taɓin hankali daga kwararo. Fauziya D. Suleiman ita ce mai taimakawa gwamnan ta musamman, ta ce aikin na kwashe masu lalurar taɓin hankali zai fi mayar da hankali ne kan waɗanda suke yawo tsirara da masu kuma duka. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ci alwashin ci gaba da gwabza yaƙi da Hamas a Gaza da zarar an kammala sakin ragowar mutanen da aka yi garkuwa da su. Ya ƙara da cewar Isra'ila ba za ta dakatar da yaƙi ba har sai ta kakkaɓe ƙungiyar Hamas baki ɗaya. Waɗannan jawabai na zuwa ne jim kaɗan bayan da Hamas ta sanar da mutuwar Kfir Bibas, wani jariri mai wata 10, tare da mahaifiyarsa da ɗan uwansa mai shekaru 4, dukkansu 'yan Isra'ila. A nata ɓangaren, Hamas ta bayyana cewa iyalan sun rasa rayukansu ne sakamakon lugudan wutar sojojin Isra'ila, batun da sojin Isra'ilan suka ce suna bincike don tabbatar da sahihancinsa. Ana sa ran sanar da ƙarin musayar fursunonin Falasɗinawa nan gaba kaɗan. To duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labaran. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da taimakawar Aisha Mustapha Gusau da sauran ma'aikatan Fara'a TV.
Ne Nura Muhammad ke cewa mu wani lafiya.